Suke ciki suka kunna wuta. Sai da Zainab a wannan lokaci ita ce ta jajirce, ta dake, ta fito tana ta kaiwa da komowa a tsakanin mata da ƙananan yara. Sai zamanto sakamakon wannan wuta da aka sa hemominsu, mafi yawa mata da yara sai suka fito suka fantsama cikin jeji. Sai Imamu Zainal Abidina yana cikin shema, sakamakon rashin lafiyar da take damunsa ba zai iya koda tashi ba, sai ta shiga ciki ta fito ta rasa yadda za ta yi. Shi gashi a kwance, ga kuma wuta ta kama, ga kuma su waɗannan mata an ɗora su an baza su a cikin daji. Sai ta kai ta kawo, ta shiga ta fito, ta shiga ta fito, har wani sai ya hango ta ya zo yake cewa, ke baiwa Allah, me kike yi a wannan wuri? Ya kike tsaye a nan? Sai ta ce, ya ba zan tsaya ba a wannan wuri bayan ɗan ɗan uwana yana cikin wannan shema. Sai yake ce mata, waye a ciki? Sai take cewa akwai ɗan ɗan uwanta ne. Lokacin da suka zo suka mamaye wannan wuri suka shiga ciki, har wasu suna ba da umarnin cewa a kashe Imam Zainal Abidin. Sai suka ce, kai kuma rabu da shi, ku bar shi da abin da yake damunsa, ai wannan ko ba a kashe shi ba ma zai mutu ne. To a haka dai har ya zama to gari ya waye, amma duk da haka da irin sadaukar da sai Allah subhanahu wataala, lalle wannan ba ƙaramin jajircewa ce da sadaukarwa da miƙa al'amari zuwa ga Allah subhanahu wataala ba da ita Sayyida Zainabul Kubra ta nuna a wannan muhalli. Lokacin da gari ya waye, ita ce ta zamanto ta shiga daji tana tattarowa kan yara da matan da suka riga suka aka firgita su suka fantsama cikin wannan daji. Ta dawo ta tattara dukkan wani abu da ya rage nasu da kuma sauran jukkunan da abin da za ta iya yi dai a jikankunan waɗanda suka yi shahada. Haka ta yi, duk da cewa ba a bata wata dama isasshiya ba. Haka nan rundunar ɗan Zayat suka sa su a gaba suka wuce da su ta gaban waɗannan shahidai nasu, wadda ganin haka ya zamanto sun fashe da kuka, suna kuka suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna ta kiran sai da abin da ya faru a gare ku da babanku. Sai da Zainab, kun ga kaskancin da kuka ɗauka. Sai da Zainab ta tashi ta zabura, bata saurara wa maganganun da yake yi ba, ta faɗa masa kausasan maganganu wanda ta fito take cewa kai ne la'ananne, ɗan la'ananne. Sai da Zainab ta faɗa mishi maganganun da suka dace da shi a wannan muhalli. Sannan ya juyo kan Imam Zainal Abidin yana ta faɗar maganganu, shi kuma yana mayar masa, har ya zamanto maganganun Imam Zainal Abidin sun har zuƙa shi, sai ba da umarnin cewa a kashe shi. Ko da sai da Zainab ta ji wannan furuci ya fito daga bakin Ibn Ziyad, sai so ta rungume Imam Zainal Abidin take cewa, ya ishe ka haka, kisan jinanan gidan manzon Allah ya ba za a kashe shi ba, in har za a kashe shi to sai dai a kashe shi tare da ni. Wannan maganganun da ta yi ya sa mutane da yawa suka fara kuka. Ko da mata na kuka suka fito suna wannan kuka, sai da Zainab Kubra take ce musu, kai kanku, mazajen ku sun kashe mu, amma ku kuma yanzu kun fito kuna yin kuka na yaudara. Me za ku faɗa mana? Me za ku faɗa Allah subhanahu wa ta'ala? Me za ku gaya wa manzon Allah idan kun haɗu da shi a ranar alkiyama? Muna kaiwa ƙarar ku ga Allah ta'ala, mun kai ƙarar ku gurin kakanmu manzon Allah. Ta riƙa dai yin wasu kuɗuɓoɓi a wannan guri wanda ya sa gurin ya kauce, mutane suka rinƙa yin kuka.
Yau kana kenan. Kana a tashi kenan.
Sai zaman to shi wannan wanda aka turo ya zo ya kashe Imam Zainal Abidina, an zo an janye shi daga wannan guri. Sai kuma shi Ibn Ziyad ya sa aka kai da su fadar. Sai zamanto shi Yazid ya sa an kawo mishi kan Imam Hussein alaihi salam, ya sa a gabansu, ya ɗauki sanda yana sawa a wushiriyar Imam Hussein yana wasa da ita. Ko da sai da Zainab da sauran yara suka ga wannan sai suka fashe da kuka. Amma ita sai da Zainab bai zama to ta yi kuka a wannan muhalli ba, sai ta tashi ta rinka faɗa wa Yazidu wasu maganganun da ya zamanto dole ta dawo hankalin mutane suka dawo gare ta. Ya zamanto ta tona wa Yazidu asiri, ta tona mishi duk wani sirri da ya ɓoye na cutar da 'yan gidan annabi, na neman kawa ƙarshen zuriyar manzon Allah, da kuma binne Wahayi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, har yake ce musu, kun ga abin da Allah ta'ala ya yi da ku sakamakon musanta mulkin da kuka yi. Sai zama ta sai da Zainab Kubra ta fuskance shi, ta yi masa maganganu wanda suka ratsa dukkanin su mutanen da suke wannan muhalli, ya zamanto sai zamanto fada ta koma koke-koke da kuma nuna alhini ga iyalan gidan manzon Allah. To sakamakon ganin haka sai Yazid ya ga cewa rufin da ya yi sadaukarwa da rashin miƙa wuya ga azzalumi. To idan muka duba kenan za mu ga cewa wannan wani abun koyi ne, wani samfur ne da ta bayar. Kamar yadda muka ga abin da ya faru a Zaria, irin abubuwa da Malama Zinatuddin ta nuna, wata samfur ce da idan muka ɗauko abin da ya faru a Ashura, muka ga irin gudunmawa da sai da Zainab ta ba da jajircewarta da rashin miƙa wuya ga azzalumai. To idan muka kwatanta shi da sai da Malama Zina, za mu ga abin ya yi kwabo da kwabo. Sakamakon da idan muka duba hadisan da abubuwan da suka faru a garin Zaria, za mu ga irin gudunmawa da malama ta ba wa jagora, da kuma irin dakewa da ta duk wani abin da ɗan adam yake rasawa a duniya ya zamanto ya samu baƙin ciki da damuwa, Malama Zina ta rasa shi. A gabanta aka kashe mata 'ya'yanta shida, a gabanta aka haji jagoranta mijinta, a gabanta aka kashe duk wani wanda take da wata alaƙa da shi a gare su. Ɗan uwa, na san ba mu jahilci wannan ba, ba za kuma mu manta ba har abada. To wannan al'amari da malama ta nuna, ta nuna mana irin jajircewa da gwarzantaka da sadaukarwa da miƙa wuya ga al'amarin jagora, wanda yake ga baki ɗaya mu ɗan uwa mata ya kamata mu ɗauki wannan al'amari ya zamanto mun ɗabbaƙa shi, duk abin da za mu ya zamanto muna yin sa ne da ikhlasi da kuma neman tsira a gurin Ubangiji. Duk irin waɗannan abubuwa da ya auku a waƙe hadisa na Zaria, ba buƙatar wai a cewa ma duk wani ɗan uwa, har ma da ba ɗan uwan ba, a ce ga irin abubuwan da ya faru, domin kowa bai jahilci wannan ba. To idan muka saboda da yawa a cikin mu za ka ga wani lokaci idan aka samu ɗan saɓani tsakaninmu da mazaje, sai ka ga sista ba ta san ma don me take yin harkar ba, kamar wasu suna yi ne don mazajen su. Sai kamar to da an ɗan samu wannan saɓani sai sista kuma ta koma wani abu daban. Kaga ta manta hadafin ita gwagwarmayar da take yi, wanda ba tana yi ne don mijinta ba, tana yi ne don me? Tana yi ne don neman tsira a gurin Allah subhanahu ta'ala. Amma sai ƴan uwa mata wasu daga cikin mu sai kaga idan irin wannan abubuwa ya faru, sai ya zamanto wasu da saka hijabun ma yana nema ya gagare su. Wasu ma sukan ajiye hijabu, ko kuma idan ransu ma ya ɓaci sai su tattara duk wani abin da ya danganci harka sai su ajiye su ce wa mijin sun bar shi. Kaga kenan dama suna yin ne me? Suna yin harkar ne dan miji. To ya kamata mu gane cewa duk abin da mutum zai yi, duk abin da ya shafi al'amari na Allah ta'ala, ka yi shi da ikilasi da kuma neman kusaci da neman yardar Allah. Domin me? Idan ya zama to kana yin aiki ne don mijinki, to fa ki sani cewa idan ya zama to kin mutu, ba tare za a binne ki da mijinki ba, kabarinki daban, nasa daban. Abin da kika yi da shi za a tambaye ki, abin da ya shi ma da shi za a tambaye shi. To me zai sa kuma sistoci har ma ya zama to muna irin wannan tunanin, wanda yake mun daɗe da wucewa wannan mahallin? Idan daukarwa akan abin da ya shafi gwagwarmayar neman tabbatar da addinin Allah ta'ala, mu zamanto mun taimaka wa Sayyid, domin 'yan uwa mata muna da gudunmawa ta janibobi daban-daban da za mu ciyar da wannan gwagwarmaya ta samu ci gaba, ko ba haka ba? Wannan na san ba mu jahilci haka ba. To lalle dai akwai abubuwa na duba dangane da ita rayuwar Sayyida Zainab, da kuma idan muka gwama ta da abin da yake a cikinmu na kwana-kwanan nan, idan muna ga wancan al'amari za mu ce ai kamar lokacin annabawa ne ko lokacin imamai. To ga wani al'amarin ya zo a cikinmu, a gabanmu, kuma mun ga macen da ta tashi ta sadaukar da rayuwarta, ta jajirce, ta yi duk wani abin da ya kamata, duk wani abin da ya dace da ita. To lalle ya kamata mu ɗauki wannan darasi a rayuwar mu, 'yan uwana.
Mu ɗauki samfur, saboda malama ta yi abin da duk wani abin da ya cancanta ta yi, ta yi shi. Idan muka kwatanta hadafin da jagora yake ta ambata, ya daɗe yana ambata kuma bai canza ba har yanzu a kai yake, to gaskiya akwai matsala. Sannan kuma mu san cewa duk wani abu da ya faru a gare mu wani al'amari ne daga Allah ta'ala. Mu san irin rawar da za mu taka, mu san irin jajewar da za mu yi wajen ganin cewa ba mu miƙa ma azzalumi wuya ba. Saboda shi azzalumi duk lokacin da yake yin cutarwa don ya raba ka da abin da kake yi ne. Kuma idan har ya yi nasara a kanka, shi dama ba shi da riba da zai samu duniya da lahira. To kai ya raba ka da imaninka, ka ya cuce ka sakamakon mai sakamakon ita ‘yar uwa tana yin abin.
Domin shi mumini duk sanda wata masifa ta zo baya jin kansa cewa shi kaɗai ne. Lallai akwai wata mafaka wacce mumini zai fake da ita, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa su muminai to ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya miƙa masa al'amari zuwa gare shi, domin ikonsa shine mafi girma. Daga ciki za mu ga cewa abin da ya shafi wanda ba musulmi ba, su ne suke kai kawukansu ga me rataye kansu saboda shiga masifa. To shi kwa mumini ba haka yake ba. Kuma ita Karbala ta kasance tana da darussa masu yawan gaske. Ita Karbala tana kwatanta mana ɗan adantaka, sannan kuma tana koya mana makarimul akhlaq. Za mu ga cewa su waɗannan mutane da suka aikata wannan aika-aika, suka aikata irin wannan aika-aika, suka ƙi duba da kallo na cewar waɗannan bayan Allah ne masu girman daraja, suka watsar da ɗan adantakarsu, suka zamanto dabbobi, waɗanda daga cikin dabbobin ma ba za ka iya kwatanta su da irin munin ayyukan da suka aikata ba. Sannan kuma ya zamanto menene isa wai suka dinga aikata irin waɗannan abubuwa ɗin? Wallahi ba komai ne isa ba illa cin haram shi ya janyo musu irin waɗannan munanan ayyukan. Saboda sun lalata, suka san me ya kamata su aikata, suka san kuma ina za su, to da ba su aikata ba. Saboda haka Karbala tana misalta mana abubuwa da dama, darussa ne masu ɗimbin yawa. Bangare ne ya rabu guda ce guda biyu, babu ta uku. Ko dai bawa ya ɗauki hanya ta Allah, ko kuma ya ɗauki akasin haka. Shi yasa wanda suka aikata wannan aikin suka riga suka aikata wannan mummunan ayyuka. Ga mu nan da su yanzu a cikin halin da muke ciki. Muna cikin wani yanayi wanda azzalumai sun sa mu a gaba da malaminmu suna takura mana da irin waɗannan zalunci ɗin. Wallahi ba komai ba ne illa cin haram wanda shi ya jefa su a cikin irin waɗannan munanan ayyukan. Idan muka yi duba sosai, muka ɗauki ɗan adantaka, muka san cewa daga ina muke, muka san daga Allah subhanahu wata'ala muke. Mun yi alkawari da Allah za mu zo wannan duniya domin mu bauta masa. Saboda da kanka, ka banzatar da kanka. To idan har mutum yana son dacewa ta Allah subhanahu wata'ala, dole ya tsayu da duba da irin wannan dalili na sanin kai, shine sanin daga ina mutum yake, kuma sannan a ina yake, me ya kamata ya aikata, sannan kuma idan ya tashi ina za shi kanta, shine neman yarda Allah subhanahu wata'ala. Su wayannan wayanda suka aikata wannan munanan ayyukan sun kasance sun ɓata wannan fikira tasu da munanan ayyukansu. Saboda haka ba tsawaitawa zan yi ba, ina fatan za mu duba, za mu miƙa ga Malama Lubabatu, za ta ɗan gabatar mana da addu'a.
Salawat Allah Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad wa ali.
An tsawaitawa zan yi ba, illa iyaka zan ɗan sanya wasu nukuɗoɗi akan jawaban da muka saurara. Malama ta fito da darussa da dama daga rayuwar Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha, inda ta fidda mana to lokacin kakanta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gabanta ne yayi wafati. Sannan bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban idanuwan Sayyida Zainab aka shahadantar da mahaifiyarta, wanda ba sai na kawo tarihin yadda mahaifiyarta ta riski shahada ba, wannan sanannen abu ne a gaban a gurarenmu. To duk a gabanta ne shahadan mahaifinta ma, saran da Ibn Muljam la'anatullahi alaihi ya mishi a gabanta ne. Duk wannan ɗawainiyoyin ita ta maye ma Imam Ali, ta maye mishi gurbin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Fara waƙe a Ashura, Sayyida Zainab ta gabatar ma da Imam Hussein ‘ya'yanta guda biyu, ta ce mishi, ya ɗan uwana, inda a ce Allah min cewa mata su fita su gwabza yaƙi, ni zan fita in sadaukar da raina saboda kai. A rashin wannan, ina mai roƙonka ka karɓi wannan ‘ya'yan nawa a matsayin fansana. ‘Ya'yanta sun fita, suna da ƙananan shekaru suka fita aka shahadantar da su, amma ba wannan take kallo ba. A ruwayoyi sun kawo cewa lokacin da ‘ya'yanta suka shahada aka ɗauko da su aka zo da su, to Sayyida Zainab bata ma kalli inda suke ba, ba wai dan ba su matsayin ‘ya'yanta ba, dan tana hangen bala'in da za su riska a gaba lokacin da Imam Hussein zai zama an shahadantar da shi. Bata kalli wannan ba. Sa'ad da Imam Hussein zai fita ya bata wasiyoyi, sannan ya tafi. Sayyida Zainab mun ji ta dinga kai kawo lokacin da ake waƙe a ta kai ta kawo ta kai ta kawo, tana kururuwa tana neman wane ne zai zo ya dafa musu. Duk wannan aka gama shi aka tafi da su a matsayin ribatattun yaƙi, ana azabtar da su a dake su yara ƙanana da komai. Duk wannan dai mun ji ba sai na wannan taɓa shi. Ya yi umarnin a kashe ta, inda a lokacin akwai wani Amr bin Haris ne na shi ya ce kar a kashe ta saboda maganganun mata. To da irin wannan ta jajirce a filin Karbala mun ji cewa Sayyida Zainab duk wannan musibin da dukan da aka musu da ƙona hemominsu da aka yi, ta kasance cikin hijabinta tana kariya. Duk wannan waƙi'an da aka fuskanta ba ta rabu da hijabinta ba. To kuma malama ta kawo mun ji saƙo na cewa ‘yan uwa mata mu jajirce, mu yi himma, mu yi ƙwazo, mu yi ƙoƙari, sa'annan mu sadaukar. Nan gidan duniya gidan jarabawa ne, ba guri ne na jin daɗi ba. So mu mata ne, kuma malam ya kalla mana laƙani da Zainabawa, kuma sunan Zainabawa wannan sanannen suna ne, duk inda aka ce ba Zainabiya ana kallon mace ne da siffa irin ta Sayyida Zainab. Musamman al'amarin hijabi ina ta daɗa nana ta shi saboda mu yanzu muna wani zamani misali da za a ce zamani ne, to in dai za mu kwaikwayo kuma mu dubi irin jawaban da muka saurara yanzu, to dole sai mun ringa yin ƙoƙarin kwatanta ko da guda ɗaya ne daga cikin ɗabi'unta da halayenta. Duk da cewa ambaton Sayyida Zainab da irin gudunmawan da ta ba mu addini da jajircewanta da tsarkin zuciyanta da sadaukar wanda ta yi zuwa ma Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa gushewa ba har zuwa tashin duniya. To ina mai ba mu shawara gaba ɗaya mu ringa yin ƙoƙari muna ɗabbaka ɗabi'u da halayen Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Da wannan dai ƙananan abubuwan da na ce, Dukan inda na yi kuskure daga gare ni ne, gurin da kuma na faɗa daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah ya amfanar da mu daga abubuwan da muka saurara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu.